بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, mun yi matuƙar farin ciki mu ga cewar makarantar nan a halin yanzu ta yi dab da ta cika domin taron ɗan uwanmu kuma malaminmu Muhammad Awwal Adam Albani daga Zaria, insha Allah. Masha Allah, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. To sai dai akwai abin da ya auku. Jama'a kusan tun da yamma suna fitowa daga gurare daban-daban, har ma daga wasu garuruwa jama'a sun zo domin su saurari wa'azin yamma na malam. Muna gaya musu ga yadda tsari ya canza. Bayan haka malam sun sami wata 'yar matsala a hanya wadda ta hana su zuwa da wuri, wanda da wannan da Allah ya kaddara sun biyo daidai yadda ya kamata, don sai da suka je har wajen Wudil, sannan aka nuna musu cewar a'a, ba hanyar Gumel ba ce, sannan malam suka sake juyowa ko something like that, sun dai kama hanya. To alhamdulillah, maraba da zuwan malam, maraba da zuwan 'ya'yan malam, maraba da zuwa ainihin ɗaliban malam na kusa da na nesa. Kuma abin da zan gabatar da shi a yanzu kafin malam ya soma gabatarwa, ina sanar da 'yan uwa musulmi cewa karatu da muke tsammanin malam zai yi a yanzu, to zai yi karatu, amma shi a gurinsa ba karatu zai gabatar ba. Na farko zai gabatar da muqaddima na farko kenan a yau. Sannan kuma idan da duk wani wanda yake da tambaya zai wa malam ya amsa insha Allah. Sannan na biyu, gobe da safe malam ya yi sacrificing ɗin kansa, zai gabatar da wa'azi insha Allah. Gobe da yamma malam ya sadaukar da kansa zai wa'azi insha Allah. Gobe da daddare insha Allahu malam ya ba da fili zai baje koli akan shari'a tushen rayuwa insha Allah. Saboda haka muna gayyatar malam a yanzu ya zo ya gabatar da mukaddima, sannan da tambayoyi daga gurin 'yan uwa jama'a a za a gabatar insha Allahu kafin ya tashi. In ya so malam, bismillah. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake tsaye kamar ƙarfe 10 da minti 4 na daren Juma'a, wanda ya daidai da daren 4 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, a zai zan daidai da 20 ga wata kenan na Septemba? 20 ga watan Septemba shekara ta 2001 hijirar ko miladiyar Bature. Allah cikin rahamar shi, a ɗan rage abin nan malam, malam ɗan rage shi daina ƙara. Allah cikin rahamar shi da iyawar shi ya ba mu damar mun amsa gayyatar 'yan uwanmu musulmi da ke wannan ainihin gari mai tsohon tarihi, wato garin Gumel da ke ƙarƙashin jihar Jigawa, alhamdulillah. Sai dai kamar yadda ɗan uwanmu shugaban wannan makaranta a Sheikh Muhammad Bukhari ya gabatar da cewa gaskiya mun samu kanmu a halin uzuri. Jama'a, a karɓi wannan uzurin namu. Mun so a ce azahar ta yi mana a garin nan, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda Allah ya so shine abinda yake faruwa, ba abinda mu muke so ba. Kuma abinda Allah ya so shine daidai, kuma mun karɓa, ba mu da ja akan haka. Kuma Gaskiya ba mun yi wa Gumel shiga sauri ba ne, balle mu ce muna gaggawa za mu zo mu tafi ko makamantan haka, domin gayyata ce wadda ta zo mana a irin yadda muke son ta. Shine ta zo mana da wuri, don haka mun shirya ta, mun kintsa ba cikin gaggawa ba kamar yadda malam ya gabatar. A yanzu don ba daɗi ne jama'a sun taru a ce jama'a su tafi sai gobe. Shi yasa sai muka ce mu yi amfani da wannan damar mu ainihin gaisa da jama'a, mu kuma gabatar musu da ainihin manufarmu. Sannan kuma waɗanda ke da tambayoyi babu laifi insha Allahu ta'ala sai su gabatar da tambayoyin ko a rubuce ko kuma ta hanyar ainihin gabatar da tambayoyin a baki. Babban makasudin da nake son in yi mana muƙaddima a kai shine a cikin hadisin da al-Imamul Hakim da Malik suka ruwaito shi, hadisi ne kyakkyawa, annabi yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu kitaballahi wa sunnati. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na bar muku abubuwa guda biyu waɗanda matuƙar kun yi riƙo da su ba za ku ɓace ba. Waɗannan abubuwa su ne littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Littafin Allah Alƙur'ani shine littafin da Allah ya yabe shi a farkon surori da dama, waɗanda na daga ciki Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Littafin Alƙur'ani littafi ne wanda yake babu shakka littafi ne da ke shiryar ga duk waɗanda suke da tsoron Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suka yi imani da gaibu, abin da ba su ji ba, ba su gani ba, ba su shaida ba, amma Allah ya ba su labari, annabi ya ba su labari, sai suka yi imani da shi. Wannan shi ne haƙiƙanin imani da gaibu. Na daga cikin gaibu imanin da kai da cewa akwai wata rana mai zuwa, sunanta ranar alkiyama. Akwai wata rana mai, akwai wani lokaci da za ka samu kanka a ɗayan halaye guda biyu, ko dai wuta Allah ya kiyaye mu, ko kuma aljanna Allah ya ba mu. Duk waɗannan na daga ɓangarori kaɗan daga ɓangarori masu ɗimbin yawa na imani da gaibu, da abubuwan da za su zo su faru waɗanda za su zama shimfiɗa ne da sharar fage ga tashin alkiyama. To a taƙaice wannan shine Alƙur'ani. Wanda ya shiryu da shi ya shiryu, wanda ya kafirce mishi babu shakka ya ɓata. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne abubuwan da sahabban annabi suka cirato, sun ga annabi ya yi, ko annabi ya ga ane ya ƙyale, ko kuma annabi ya yi umarni akan a yi kaza. Waɗannan matuƙar aka samu salsalar da ta kai zuwa ga sahabban ta tabbata, ita ce ake dangantawa cewa sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana shari'ar da annabi ya zo da ita. To a nan waɗannan abubuwan guda biyu, duk yadda ka kai da imani da Allah, duk yadda ka kai ga ƙarfin fahimtar larabci, kai ko da harshen larabci shi ya haife ka tsakanin uwa da uba, wallahi ba za ka taɓa fahimtar Alƙur'ani da sunna irin yadda ya kamata a fahimce su ba, har sai ka koma wa zamanin farko da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya rayu, da kuma zamanin da waɗannan sahabban shi suka rayu, da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari wanda Imran ɗan Hussein, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane, annabi ya ce, su ne mutanen da suka rayu tare da shi, sannan waɗanda suka biyo bayansu, sa'annan kuma sai waɗanda suka biyo bayansu. To alkhairi gaba ɗaya ya tattaru a kan mutanen da annabi ya rayu da su, su ne sahabbai, sannan sai waɗanda suka biyo bayansu su ne tabi'ai, sannan sai waɗanda suka biyo bayansu su ne atba'u tabi'ina. To duk sanda kake neman fahimtar Alƙur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, ka koma ainihin waɗannan zamunnan. Babu shakka in ka koma waɗannan zamunnan za ka samu kyakkyawar fahimta ta Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba don komai ba, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su.
Su kuma sun yarda da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukarwa da annabin shi sallallahu alaihi wasallam, idan ba su ji fassarar shi ta hanyar bayani ko jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, babu shakka sun ga ainihin fassarar shi ko kuma jawabin shi daga cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da wannan ne sai muke ganin cewa duk mutumin da ya nemi ya fahimci Alƙur'ani ko ya fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ta hanyar waɗannan jama'ar ba, babu shakka zai haddasar da fitina da kuma rikici a cikin addinin Musulunci. Domin su waɗannan jama'a ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su. Na daga cikin yabon da Allah ya musu a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce da mu: "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi da waɗannan sahabbai waɗanda Alƙur'ani yake sauka kai tsaye suke sauraron abin da Allah ya ce. Allah ya ce, ku ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, sannan mun yi imani da abin da aka saukar wa ainihin wato annabawa waɗanda suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Musa da Isa, sannan kuma mun yi imani da duk abubuwan da aka saukar daga Ubangiji. Ba mu bambancewa tsakanin manzannin Allah, mu ce mun yadda da wannan, ba mu yadda da wannan ba. Ma'ana ishara zuwa ga ɗabi'a daga cikin ɗabi'un Yahudawa. Yahudawa ba su yi imani da wani annabi ba baki ɗaya a yadda ake neman a yi imani da shi. Hatta annabinsu Annabi Musa ba su yadda da shi yadda Allah ya neme su da su yadda da shi ba. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu Banu Isra'ila a cikin ƙangin wahalar da Fir'auna yake gana musu azaba a ƙasar Masar. Madadin da suka samu kansu a irin wannan ƙangi da wannan bala'i, Allah ya turo wanda ya ƙwace su da izinin shi. Duk abin da Allah ya ce ta hanyar wannan bawa shine Musa su bi, sai suka zama masu jayayya hatta ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na daga cikin jayayyan nan, Annabi Musa bai taɓa gaya musu wata doka kai tsaye da ta zo daga Allah suka yi imani da ita ba. Ba su taɓa tambayar Annabi Musa ya ba su amsar da suka nema sun yarda da amsar ba. Wannan ya haddasar da fitintunu da dama tsakanin su da ainihin Annabi Musa. Misali, lokacin da aka samu kisan kai a cikin Bani Isra'ila, an waye gari wani dattijo mai kuɗi ya mutu, an kashe shi. Aka nemi tsakani da Allah waɗanda suka san wanda ya kisan kai su tona asiri, suka ƙi. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ƙyale su, ya ga shin za su ji tsoron Allah da aka haɗa su da shi su bayyana gaskiya ko ko sai asirinsu ya tono. Ɗabi'arsu mummuna ta danne gaskiya ta sa suka ƙi bayyanawa. Har al'amari ya kai fitina za ta faru tsakanin dangin waɗanda aka kashe da waɗanda ake zargi. Aka samu dattijo daga cikinsu ya ce, don me za ku ta da yaƙi ga annabin Allah cikin ku? Ku je ku tambaye shi. Suka tafi suka tambaye Annabi Musa, Annabi Musa, an yi kisan kai a cikinmu, muna son ka bayyana mana wane ne wannan kisan kai. Annabi Musa sai ya ce, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara. Allah Maɗaukakin Sarki yana umarninku da cewa ku yanka ainihin sa. To fitinar farko da ta fara faruwa gare su kenan dangane da neman fatawa. Allah ya ce ku yanka sa, madadin su je su yanka sa su ga sai kuma me? Sai suka ce, a tattakhiduna huzwa, abin kuma shegantaka za ka ɗauke mu ya kai Musa? Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Annabi Musa ya ce, Allah ya tsare ni da in zan daga cikin wawaye waɗanda za su mai da dokar Allah ta zan abin shegantaka, wadda za su mai da shari'ar Allah ta zan abar sakarci.
Ya ce Allah ya tsare ni daga cikin irin wannan nau'in mutanen. Sai suka ce to su kam suna son su yanka, amma al'amarin ya rikice musu ne, wace irin saniya za su yanka? Allah ya ce to su yanka saniya, amma saniyan nan tunda sun nema ana neman saniyar da ta cika sharaɗi kaza da kaza, waɗanda kaɗan daga cikin sharuɗan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wata saniya ce wadda take 'yar gata, ita dai ba saniya ce wadda take fita kiwo ba, ba saniya ce wadda take tafiya noma ba, sannan saniya ce wadda take da siffa ta lafiya da jiki wanda yake kyakkyawan jiki, lukui-lukui daga cikin ainihin jeren giyar shanun da ke garin. Allah dai yana umarninsu da su bi abin da ake ce musu. Haka dai suka matsa suna tambaya ana ƙara ƙuntata musu, suna tambaya ana ƙara ƙuntata musu. Ƙarshe dai suka je suka nemi saniyar da ta cika wannan sharaɗi, suka je suka yanka. Aka sa su ɗauki wani ɓangare na jikin wannan saniyar su bige wannan mamaci, suna bugun shi ya miƙe ko ya ce wane ne ya kashe shi. Kamar da malamai suka faɗi cewa sai aka gano cewa ai wanda ya kashe shi wato ɗa ne daga cikin 'ya'yan uwan shi wanda ake ganin ba wanda zai gaje shi dama sai shi. Kamar yadda ɗabi'ar yaran yanzu take, za ka ga ɗan mai kuɗin da ba shi da tarbiyya kullum addu'a yake Allah ya sa giwa ta faɗi su ci nama, wai uban shi yake nufi. To shi ma wannan yaro ya matsa ɗan uwan uban nashi, baffan nashi ya rasu dan ya ci gado, ya ƙi mutuwa, shine ya kama shi ya kashe shi, sannan Allah ya tona asirin shi. To a taƙaice ya jama'a, wannan ɗabi'ar Banu Isra'ila sai suka ɗauke ta, suka rinka wahalar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To sai Allah Maɗaukakin sarki Musa ya ce mana mu yi imani da dukkanin annabawa. Tuna daga cikin kafircin Bani Isra'ila, ba su yadda da Annabi Dawuda ba gaba ɗaya, suka ce sarkin gargajiya ne, gaba ɗaya ba su yadda da shi ba. Suleiman suka ce matsafi ne, ɗan dabo ne. Annabinsu Annabi Musa kuma suka yi ta ɗauki ba daɗi suna wahalar da shi akan wahayin da Allah yake mishi. Misali, Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya je karɓo shari'a a wurin shi. Kafin ya je karɓo shari'an nan ya dawo, sai aka samu wani shaiɗani cikin Banu Isra'ila sunan shi Musa Samiri, ya je lalatar da tunaninsu. Suka koma suna bautar ɗan maraƙi, suka koma suna kaɗa mandirai, suna rawa a gefen wannan ainihin wato, ko kuma suna zagaye wannan ɗan maraƙi. Wannan sharrin Annabi Musa ya zo ya samu al'ummar shi sun ɓata, saboda takaici da damuwa ya kama Haruna da duka, yana cewa dan menene baka bi ni ba, dan menene baka je ka gaya mini ba. Haruna yana cewa karkai mini abin kunya, na hana su bautar ɗan maraƙi bayan kai sun ƙi hannuwa, yanzu ka zo kana duka na kana zargi na, ai sai su min dariya, da wanne zan ji? Annabi Musa ya roki Allah ya yafe mishi kuma ya yafe wa ɗan uwan shi Haruna. Banu Isra'ila a wannan lokaci Allah ya umarci Annabi Musa cewa daga cikin masu hankalinsu dattawa kammalallu a tsinto mutane 40, afwan, mutane 70. Waɗannan mutane 70 za a ɗibe su ne za su je tuba da kai hamzari zuwa ga Allah, domin su ba a kama su daga cikin tawagar waɗanda suka yi bautar gunki ba. Da suka tafi suka ji Annabi Musa ya fara magana da Allah, sai suka ce Musa, da wa kake magana? Ya ce da Allah. Suka ce caɓɗijan, yanzu Allah ne nan muke jin muryar shi? Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wallahi ba za mu yarda cewa da Allah kake magana ba har sai mun ga Allah ƙiri da muzu. Mun ga Annabi Musa sun ce lan nu'mina laka, fau fau, mu da mu yarda da kai, wai Allah kake magana da shi haka? Hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah ido da ido. To wai wannan annabin su kenan wanda suka yadda da shi din. To bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. In dai har wannan shine imani, Allah wadaran imani irin na Bani Isra'ila. Annabi Isa alaihi salatu wassalam tun farko shi kam jafa'i ma suka yi mai, suka ce ɗan zina ne, don haka ba za su yi imani da shi ba.
Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo, nan da nan sai suka haɗo delegate, sai suka ce a je a tura a binciki Muhammadu, wane ne ɗan aiken shi daga cikin mala'iku da Allah ke aiko mishi. Hanya ce suka bi daga cikin matakan su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakilai suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi ya ce ɗan aiken Allah zuwa gare shi daga cikin mala'iku shine Jibril. Sai suka ce a sha, al'amari ya ɓaci, ina ma da Mika'ilu ne da mun yi imani da kai, amma tun da Jibrilu ne, Jibrilu da yake daga cikin mala'iku shi ke hallaka duk wata alƙarya da Allah ya ce a hallaka, ba za mu taɓa imani da kai ba tun da Jibrilu ne mutuminka. Yanzu kun ga in kuka dubi wannan jeren giyar annabawan Allah tun daga Dawud, Sulaiman, Musa, Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana Yahudu ba su yi imani da su ba kenan. To amma babban dalilin da yasa suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine hassada, kamar yadda Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani, ya ce hasadan min indi anfusihim, hassada ce kawai ta kama su. Wai a ce wasu Allah ya yi alkawarin zai turo annabi a ƙarshen duniya, to tunda ya saba turo annabawa a cikinsu, a irin wautarsu ba su taɓa tunanin Allah zai turo wannan manzo na ƙarshen zamani a cikin wata al'umma da ba tasu ba. Don haka da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ƙabilar Larabawa Ƙuraishawa, sai suka ce to Allah ya saba musu alkawari, tunda ya saba alkawari bai turo da manzo a cikinsu ba, babu yadda za a yi su imani da wannan manzon tare da cewa sun san gaskiya ne. A nan ne Mu'azu ɗan Jabal ya ce muka rinka bin malaman Yahudawa muna ce musu ku ji tsoron Allah, a shekarun baya kuke samun mu kuna zagin mu kuna ce mana arnan banza arnan wofi, manzon ƙarshen zamani ya kusa zuwa, mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi mu yaƙe ku mu karkashe ku. Mu'azu ya ce sai mu ce da su ta yaya za a yi a yau manzon da ba mu taɓa jin labarin shi ba sai a bakin ku gashi ya zo, amma kuma sai ku kafirce mishi, mu kuma mu yi imani da shi. Wannan hassada ce irin ta Yahudawa. To al-Imam al-Bukhari sai ya ruwaito hadisin da ke fassara mana wannan irin bakar hassada ta su ƙarara. Akwai wani mutum cikinsu mai suna Abdullahi ibn Salamin. Wannan mutum malami ne cikin Yahudawa, iyayen shi malamai ne, kakannin shi malamai ne. Lokacin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo, ya je suka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya gane cewa ai al'amarin gaskiya ne, sai ya imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce wa Annabi, sai dai kuma ya Rasulallah, innal Yahuda qaumun buhtun, Yahudawa mutane ne masu sharri. In alimu bi islami, wallahi in suka sanna musulunta za su yi min sharrin da ba za ka taɓa ganina da mutunci ba. Saboda haka sakani a cikin ɗaki ka saki labule ya sha makance tsakanin ni da kai, ka kira su ka ji irin shaidar da za su bayar a gare ni. Shin ni mutumin banza nake cikinsu koko na gari ne? Annabi ya ce wannan mai sauƙi ne, shiga ɗaki. Aka je aka kira Yahudawa malamansu da manyan cikinsu, aka ce ya ku jama'ar Yahudu, me za ku ce game da Abdullahi ɗan Salami? Suka ce sayyiduna wabnu sayyidina, babba ne ɗan manya. Sai Annabi ya ce wa ma za ta ƙuluna in aslama, me za ku ce idan da za ku ji labarin ya musulunta? Sai suka ce hashahu Allahu an zalika, a'udhu billahi, Allah ya tsare shi. Ma kana li yuslima, bai kamata ma ya musulunta ba sam, musulunci bai dace da shi ba. Yana jin haka sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annahu rasulullah. Nan da nan sai suka juye suka ce sharruna wa Ibnu sharrina, masharranci dan masharranta. Abdullahi ya ce ya manzon Allah, ka ji ko? Kaga da a ce ba kai musu wannan jarabawar ba, da tun farko abin da zaka ji sun ba da shaida a kaina kenan. Wallahi da wannan ne muke cewa Mun zo garin Gumel ne, Allah ya sani, don da'awa ta musulunci, domin mu ƙaru daga gare ku, ku ƙaru daga gare mu, mai yiwuwa in Allah ya nufa. Wallahi wani daga cikinku bai yi laifi ba, bai yi rashin kunya ba, matuƙar tunanin shi irin tunanin Abdullahi ibn Salamin ne. Ma'ana, Abdullahi ibn Salamin da ya ji Annabi ya zo Madina, ba komawa gefe guda yana zagi ba, tahowa ya zo yi wa Annabi tambayoyin da waɗannan tambayoyin su suka taimake shi ya gane tsantsar gaskiyar da ya musulunta. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi mewa ka taɓa jin wata magana tawa a cikin wani kaset na audio, ko ka gani a na video, ko ka ji labari wai, ko ka karanta a jarida, ko wani abu ya dame ka an ce ga wani mutum Albani a Zaria kaza? Wallahi baka yi rashin kunya ba, baka yi tsiwa ba, baka nemi kura ba in ka zo tambaya menene haƙiƙanin al'amari. Shi yasa muka ba da wannan damar a yanzu. Amma kamar yadda muka ce, ya zama manufarka saboda Allah ne. In ɗan demokuraɗiyya ne kai, ba za ka kai ga nasara ba. Amma in Allah ka tasa a gaba, wallahi duk mutumin da ya zama Allah yake nema, wallahi sai Allah ya nuna mai inda yake. Ma'ana, sai Allah ya nuna mai gaskiya. Zan cike mana wannan shimfiɗa tawa da wani ainihin hadisi na wani bawan Allah, shine Salmanul Farisi, Ibnul Islam, Salmanul Khair, wanda al'imamu Zahabi a cikin babban littafin shi na tarihin sahabbai, malamai da tabi'ai da waɗanda suka rayu har zuwa ƙarni na bakwai na farkon musulunci, ya ce malaman tarihi suka ce Salmanul Farisi sai da ya shekara 270 a duniya. Mutum ne kwage. Ko yanzu in ka gan mutane 'yan kwage irin wannan, sai ka ganka kai kayan zarkame mai yanzu duk furfura ta yanyabe ka. Kana zuwa neman aure sai ya kasa ka kuma ya girme ka. Haka ne ko ba haka ba? To haka Salmanul Farisi ya ce asalin shi shi mutumin ƙasar ainihin Farisa ne, amma garin su Salmanul Farisi a yanzu ya fada cikin ƙasar Spain. Shi yasa a yanzu a zamanance in ka koma za ka yi map reading, to Salmanul Farisi ba mutumin ƙasar Iran ba ne. Salmanul Farisi mutumin ƙasar Spain ne. Don haka ba Persian ba ne, amma Spanish ne, mutumin ƙasar Spain ne. Allah ya ƙara mishi yarda. Ya ce baban shi ba ma guje ne, kuma baban shi dagaci ne, wato yana da sarauta. Ya ce wata yamma sai mahaifin shi ya tura shi cewa ya je ya kula da gona. Ya tafi ba don komai ba, don ya bi umarnin mahaifin shi. Ya kama hanya zai tafi gonan nan, ya ce sai ya ga wasu mutane sun kunna kyandir, kamar yadda ka ga ɗabi'ar Kiristoci, sun kunna kyandira, sun ainihin duddurkusa suna ibada. Mutane ne mabiya addinin Annabi Isa, wato Nasara. Da ya ainihin gansu sai ya shiga inda suke, masallacinsu kenan, ya zauna, ya ji karatunsu, ya ji wa'azinsu. Salmanu ya ce sai na ce wallahi addinin da waɗannan suke a kai ya fi namu alkhairi. Ya ce shi kenan. Na koma gida, mahaifina ya tambaye ni labarin gona. Na ce ai ni ban je gona ba baba. Baka je gona ba, ina ka tsaya? Ya ce wallahi na ga wasu mutane ne waɗanda addininsu ya fi namu alheri, don haka ni ina ba mu shawarar mu ban namu mu shiga nasu. Sai ya ce hauka kake, za mu ba addinin da muka gada iyaye da kakanni mu shiga wani sabon addini? Salmanu ya ce ya matsa, mahaifin kuma ya ƙi. Wata rana da ya sake samun dama sai ya sake ziyarar waɗannan mutane. Da mahaifin shi ya ji labari sai sa aka kamo shi ya ɗaure shi a mari. Da ya ɗaure shi a mari, Salmanu ya ce da ya samu dama sai ya kwance wannan mari, ya gudo zuwa wannan masallaci da daddare. Ya zo ya samu waɗannan mutane, ya ce daga ina asalin addininku yake? Suka ce daga ƙasar Sham, Syria. Wato ka duba, daga Spain yanzu yana shirye kenan da gudun hijira ya tafi ƙasar Syria. Ya ce to duk sanda kuka samu labarin wani wanda zai tafi, ku aiko mini.
Ga lambar gidanmu, ga adireshi, ga kaza ga kaza. Suka ce shi kenan. Salmanu sai ya dawo, sai ya koma ya ɗaura kanshi a cikin marin nan. Yana nan cikin mari, bayan kwanaki sai labari ya zo gare shi cewa an samu masu tafiya ƙasar Sham. Ya tsinka mari sai ya gudo. To rabon shi da mahaifin shi kenan har abada kuma wannan rabuwar. Ya ce shi ba abin da yake nema sai addinin gaskiya. Da suka taho tare da waɗannan mutane, ya ce suka kawo shi ƙasar Sham, wato ƙasar Syria, suka haɗa shi da manya-manyan bishops, wato manyan malamai daga cikin malumman Nasara a wannan lokaci. Ya koyi ainihin addinin Nasara, addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tsantsar addinin tun ba a canza shi ba, babu rudani a ciki. Shi yasa kaji na kira shi da addinin Nasara. Da tafiya ta tafiya, malamin shi ya rasu, ya mai wasiya ya haɗa shi da ainihin wani malamin. Wannan malami ma da tafiya ta tafiya, mutuwa ta zo mishi, sai ya ainihin cewa Salmanu, ya ce addinin namu ya rikice a wannan zamani. Duk duniya a yau ba inda za ka samu malami mabiyin Annabi Isa mai jin tsoron Allah. Shi kanshi littafin namu an ruɗa shi. Ya ce wasiyar da nake maka, idan na mutu sai dai ka ainihin zauna har sanda Allah zai kawo annabin ƙarshen zamani. Ga alamomin da zan maka wasiya da shi wannan annabi in ya zo za ka gane. Alamar farko ita ce baya cin sadaka. Alama ta biyu ita ce yana cin kyauta. Alama ta uku shine a daidai dokin wuyan shi daga baya akwai hatimi na annabta, an rubuta sunan shi tare da mukamin shi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Salmanu ya ce haka ya zauna. Bayan kwana 2 sai ya samu labarin ga wani malami shi ma da yake danganta kanshi cewa mabiyin Annabi Isa ne. Ya ce ya je daure ya zauna a ƙarƙashin malamin, sai ya gane malamin macuci ne kamar yadda tsohon malamin shi ya mai wasiya. In an kawo zakka, madadin ya raba wa jama'a sai ya taskance a bashi, shi bai ci ba, shi bai bayar ba. In an kawo sadaka, an kawo baiko, duk abubuwan da ake kawo musu a churches sai ya danne, shi bai ci ba, shi bai rabar ba. Da ya kwanta ya rasu, Salmanul Farisi ya ce sai ainihin jama'a suka taru, za a yi burial ceremony, za a yi bikin rufe shi. An kashe maƙudan kuɗi. Salmanu ya ce sai na ce wa jama'an nan tashi, wannan malamin macuci ne, kuke neman ku ɓarnatar da dukiyarku ku yi wahala a kan shi. Ya ce ku zo in nuna muku. Ya ce na je na ninka nuna musu wuraren da yake aje fama-faman kuɗin da ake bashi a matsayin zakka da sadaka ya raba wa jama'a, bai ci ba, bai rabar ba. Suka gane lallai mutumin banza ne, ba malamin gaskiya ba ne. Madadin su je su yi mishi bikin binne shi, sai suka tsire gawar shi a ainihin ƙofar gari yadda kowa zai gani, ta zama ainihin abin izina, abin wa'azi gare shi. Ƙarshen wannan mugun malami kenan. Salmanul Farisi ya ce ya zauna a wannan halin ba da daɗewa ba, sai ya ji labarin ai annabin ƙarshen zamani ya bayyana, amma a wata ƙasa mai yawan dabinai a ƙasar Larabawa. Ya ce sai ya kintsa, ya samu wasu fatake, ya ce don Allah ya ba su amanar kanshi a kan su ɗauke shi su je da shi wannan garin. To mutane ne na jahiliya, maguzanci ake bi, babu shari'ar Allah, zalunci ado ne a wannan lokacin. Don haka kawai sai suka ci amana shi, sai suka sayar da shi a matsayin bawa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya zan manufar shi da yake nema ta tabbata. Mai gidan da ya siye shi mutumin Madina ne, don haka sai ya taho da shi Madina. Salmanu ya ce wani lokaci sai mai gidan shi ya ɗauke shi ya kai shi gonar dabino yana aiki. Ya hau saman bishiyar dabino yana cikin sarar dabino. Mai gidan nashi na zaune a gindin bishiyar dabino da shi da ƙanwar shi suna hira. Sai wani bawa ya sheƙo da gudu ya zo ya faɗi a gaban mai gidan.
Ya ce, mai gida, wani abin mamaki ne ya faru a garin nan. Wani mutum ne cikin Larabawan nan na Makka, gashi nan ya iso garin nan, ya ce wai Allah ne ya aiko shi, shi manzon Allah ne. Salmanul Farisi yana jin haka sai ji kaya tsinke gindin kaba. Daga saman bishiyar nan sai ya diro, ya dubi mai bada labari ya ce, me kace? Sai mai gidan shi ya kwashe shi da mari, ya ce, ina ruwanka da wani maganan manzo, koma sama aiki. Ya ce sai na haƙura na koma sama na ci gaba da aiki. Da yamma ta, ya ce sai na tattara dabino, kyakkyawan dabino. Ya ce sai na je na samu wannan mutumi a cikin sahabban shi, sai na miƙa mai na ce ga sadaka. Sai na ja da baya in gani, sai na ga ya ture sadakar zuwa ga sahabban shi, ya tura musu ya ce ku ci. Ya ce suka tasa dabino gaba suka cinye, ko ƙwaya ɗaya bai ci ba. Salmanu ya ce sai na ce na ga alama ɗaya. Kashe gari ya ce na sake ɗibar dabino na kai wannan mutumi na ce ga kyauta. Sai na ga ya sa hannu ya ɗauka ya ci, ya kuma yi wa jama'ar da ke tare da shi ta yi cewa su zo bismillah. Ya ce sai na ce alama ta biyu. Ya ce wan kashe gari da na zo sai na rinka biyo daidai inda bayan shi yake, sai ya gane abin da nake hari, sai ya kwaɓe mini ainihin rigar shi, mayafin shi. Sai na ga hatimin annabta haka kamar ƙwankuciya, an rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka haifi annabi da wannan alamar, amma sai da ya girma tukuna ta bayyana, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin abin da ya kai Salmanu ya musulunta. Da mai gidan shi ya ji labarin ya musulunta, ya fara gallaza mishi dangogin azaba iri-iri. Shine annabi ya ce yau dai kam Salmanu a ɗa zai kwana, don haka a kafa wata gidauniya ta neman gudunmawa. Nan da nan Abubakar Siddiq ya ɗaga maƙudan dukiya ya ce ko dubu nawa ne a je ainihin wato a sai Salmanu zai biya. Allah ya ƙara wa Abubakar yadda. Na kawo wannan hadisi ne wanda yake yana da matuƙar tsawo ƙwarai da gaske, na takaita mana shi sai dan muƙaddimar da na gabatar cewa wallahi ba ka yi laifi ba in ka nemi gaskiya. Wannan maganar musamman ga matasan ƙasashenmu waɗanda aka yaudare su zuwa bin aƙidar shi'anci da zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sunan cewa ana ƙaunar ahlul baiti. Wallahi babu ƙaunar ahlul baiti a cikin wannan tafiyar, domin babu mutumin da zai zagarwa manzon Allah mata, ya yi mata ƙazafi, ya tsine mata albarka, ya ce kuma yana son 'ya'ya da jikokin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu mutumin da zai zagawa annabi babban abokin shi Abubakar Siddiq, ya ha'intar da mafi yawancin sahabban annabi ya ce maha'inta ne, da sunan cewa yana ƙaunar mutan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin magana ta kai magana, Abu Amr al-Kashi a cikin littafin shi mai suna Rijalul Kashi ya ce babu wata giya da aka sha a cikin addinin musulunci, ba wani farji da aka yi zina da shi, ba wani jini da aka zubar a musulunci sai da ya zan alhaki yana kan Abubakar da Umar tun daga farko har duniya ta tashi. Ya ce don haka suna umarnin 'ya'yansu da jikokinsu akan cewa su tsinewa Abubakarin da Umar kuma su yi baran-baran da su. To kun ga wannan wallahi an yaudari matasa ne, kuma matasan suna da kyakkyawan niyya, addinin musulunci suke so. Domin dama karanta Suratul Arafi ka ji yadda Allah ya bada labarin irin yadda Iblis ya yaudari annabi Adam. Da ya zo mai Allah ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Da ya zo sai da ya rantse wa Adamu da Hawwa, kamar irin rantsuwar da Bahaushe ke a yanzu a ce billahi lazi la ilaha illa huwa. Haba Adam, ai ni masoyinka ne, nasiha nake maka. Wannan bishiya ba abin da ya sa Allah ya hana ku ku ci sai dan kakku zama mala'iku ko kuma dan kakku dawwama. Dan haka in ne maka nasiha, ko ɗan yaya ka ci, in ka ci za ka dawwama, mulki kuma har abada ba ƙarewa. Shikenan sai Adamu ya ci.
Yana ci, bala'in farko da ya fara haɗuwa da shi na jarabawa shine duk baki ɗayan suturar da ke jikinsu sai ainihin ta yaye, suka fada cikin tsiraici. To abin cewa ya jama'a, idan aka zo Najeriya aka ce mana mu zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shi zai tabbatar da cewa wai muna son 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ganin an tafka mummunan kuskure. Misali, ina son kusan cewa ƙaunar 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai matuƙa a Najeriya, yadda yake da wahala ka samu gidan da ke da 'yan mata biyar babu Fatima. Da wahala a Najeriya gidan musulmi akwai 'yan mata biyar babu Fatima. In baka ji ta da Fatima ba, ka ji Binta ko Batulu ko Fati ko Fanta, duwace ce Fatima. In ka taho nan wajejen Jigawa da Kano kuma, duk inda ka ji Zara, wace ce? Fatima ce. Duk ƙaunar Ahlul Baiti ce ta kai mu haka, ko ba ƙaunar Ahlul Baiti ba? To wallahi ku je ku ƙirga Fatima da ke Saudiya da Fatiman da ke Iran, in ka tattara su ba su kai Fatimomin da ke ainihin Najeriya ba. Shin a ce za a nuna mana ƙaunar Ahlul Baiti? A nan yankin ƙasar Kano da ɓangaren Jigawa ya zan kama al'ada ce. Ba Kano in yana da tagwaye a gidan shi, sai ka ji ya ce ina da jikokin manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Me ya kai wannan? Ba ƙaunar Annabi da sahabban shi da 'yan gidan shi ba? Ashe kun ga ba za a zo a ce za a nuna mana ƙaunar Ahlul Baiti ba. To galibi an yaudaro matasanmu da wannan, amma wannan yaudarar to gaba ta biyu ce. Amma yaudarar farko da kalmar shari'a aka yaudar matasan ƙasar nan, cewa za a yi gwagwarmayar tabbatar da shari'ar musulunci a Najeriya. Da haka tafiyar ta fara. Kuma wannan da'awa, wallahi ni ina daga cikin waɗanda da ni aka fara tun 1977 zuwa 1978, ana kiran mutane cewa a taho zuwa ga ainihin shari'a, wanda a wannan lokaci har ta kai sai da muka yi wata zanga-zangar lumana a garin Zaria. Duk wani gini na hukuma sai da muka rubuta "Islam only". Wannan ya faru a 1978. To da tafiya ta tafiya, wasu daga cikinmu sai suka dare, sai suka ainihin koma zuwa ga shi'anci, wanda mai yiwa idan dama ta samu gobe zan yi cikakken bayani akan wannan. To irin waɗannan matasan da dama ana yaudararsu, da dama ana yaudararsu. To alhamdulillahi, na san ba a rasa kaɗan a kowane gari, musamman a irin yankunan nan namu waɗanda galibi akan cusa wa mutane abin a dukunkune ne. To wallahi in ka yi ta Salmanu Alfarisi, ma'ana in dai neman gaskiya kake, Allah zai haɗa ka da ita. Sannan in ka yi ta Abdullahi ibn Salamin, shine ka taho kai tambaya ne tsakaninka da Allah, wallahi Allah ba zai barka cikin bata ba, sai ya shiryar da kai insha Allah. Jama'ar musulmi, wannan ita ce takaitacciyar shimfiɗa ta insha Allah. Allah gafarta malam, idan da wasu tambayoyi da suka zo hannu sai a fara gabatar mana da su. Na'am, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am malam. To kamar yadda aka ce za a saurara a nan insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa albarka abubuwan da muka faɗi. To insha Allah ta'ala wa'azi kuma sai gobe ko? Malam zai faɗi inda za a yi wa'azi da kuma ainihin abubuwan da za a yi magana akai insha Allah.